Assalamu alaikum, tare da ni Maman Sidra. To, kuna ina matan gidan nan? Nace ga breast up. Ina mai son breast ɗinta ya tashi ya tsaya ya koma tamkar na budurwa kuma ba ɓata lokaci. To, kamar yadda dai kuka sani, a da oil ne kawai muke da shi na sharp sharp breast up. Yanzu kuma sai aka haɗa muku da powder. Eh to, Hajiya kisa abin kenan ba wasa. Ina mai so nonon ta ya tashi ya tsaya, sannan ba ta son ɓata lokaci? To, wannan breast up naki ne. Nan da nan yake aikin shi, masha Allah, sannan kuma yana da inganci tare da ƙara lafiya, saboda kayan mu already ina faɗi ina ƙara faɗi, natural ne 100%. Babu wani abin da zaki ji fargaban ya cutar miki da lafiya. Wannan aikin sai breast up, ga ƙara lafiya, ga aiki faka-faka, sannan na gargajiya ne 100%. Kina gani ma dai. Wannan kenan. Don haka karki bari a baki labari. Za ku samu kayanmu a duk inda kuke, za mu tura muku ya je har ƙofar gidajenku insha Allah cikin sauƙi ba tare da hayaniya ba. Sidrehan Beauty ta ku ci.
Bismillahir Rahmanir Rahim, da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Buzu kashi na 72. Gurin mai magani na farko da suka fara zuwa da Sabo, wata yarinya ta gifta shi, ya ji wani irin daddaɗan sanyi ya ratsa shi. Ya dinga jin tamkar ya koma ya bi inda ya ji sanyin nan. Haka da suka sake haɗuwa a gidan sarkin baka, bai ga fuskar ta ba, amma sanyin ya ƙara neman ya zauta shi. Sai dai ya sha mamaki da ganin wani zanƙalelan mutum yana binta a baya. Sai dai baya iya ganin iyakar tsawon mutumin. Gaba ɗaya ya lura gane-gane yake yi, shi kaɗai yake ganin abinsa. Lokaci-lokaci yakan yi mafarki da gidan tarihi, sai dai ya kasa tuna ina ne gurin. Duk lokacin da ya mafarkin yarinyar nan, yakan tashi da matsanancin farin ciki mara misaltuwa. Yakan ji da masu dawwama a cikin baccin nasa ba sai ya farka ba. Tun da suka fara aiki a gidan Alhaji Zailani, duk lokacin da zai gan shi yana ganin jini yana bin sa, da wasu ƙananan yara, da wasu mutane suna kuka. Amma Alhaji Zailani baya ganin su, sauran mutane ma ba sa ganin su, sai shi kaɗai. Hakan ya jefa shi a cikin damuwa da jin cewa shi wani halitta ne na daban da sauran mutane. Sai dai babu zato babu tsammani ya ido huɗu da ita da wani yammaci, ta fito daga cikin gidan. Wannan dogon mutumin yana biye da ita. Sai dai ya ga wannan tsohon ne ya dawo matashi. Bai bayyana a sifarsa ta tsoho da ya saba fitowa ba. Sanyin da ya ji ya ratsa shi ya sanya ya rikice. Ya ƙudurce a ransa akwai wani abu da bai sani ba, ko ya kamata ya sani. Kuma wataƙila wannan da suke tare zai iya gaya masa waye shi kuma daga ina yake. Kafin yunkura ya fito daga ɗakin nasu, wanda yake gani ɗin ya zuro sanda, ya hankaɗa shi ya faɗi sumami. Ya fuskanci mutane, kowa yana da ahali, uwa, uba, ɗa, uwa, mata, ‘ya'ya. Ya san duk abu ne mai muhimmanci game da rayuwar mutum, amma shi ya kasa tuna komai akan rayuwarsa. Sabu da yake gani a tare da shi, ya san suna yi masa ƙoƙari, amma baya jin su sosai da sosai a ransa, yadda za su iya zama wani ɓangare na rayuwarsa. Wasu lokutan idan magana bata ɗauke ba, yakan yi musu magana cikin iko da isa ba tare da jin nauyin hakan ba. Shi Mamu da san baya damuwa da haka, amma sai wasu lokutan abin yana so sa masa rai. Aka ci gaba da tura wa Habu kuɗaɗe cikin asusunsa. Yana ta tunani da zai sanar da can gida Agadas cewa ga fa halin da ake ciki. Amma aka dinga tura masa saƙonni akan muddin ya kuskura sau koma Agadas, Hamad zai iya rasa rayuwarsa. Ya tura wa ne na saƙon halin da ake ciki, ya sanar mata ko an zo an tambayi yana ina, ta ce bata sani ba kawai. Ya kashe waya sai ya cire layin ya ajiye, ya samu na Najeriya ya siya ya saka. Sai bayan kwanaki 2 aka farga ba a samun lamba Hamad, waya sana ajiye a ɗakinsa. Sultan ya cewa Asal, kar ta kuskura ta gaya wani cewa Hamad ya ɓace, ba a san inda yake ba. Ana nan ana bincike akan neman sa. Hamad kuwa sai ya kintaci lokacin da Nana za ta zo gidan Alhaji Zailani ko kuma za ta tafi, sai ya fito haraba gidan ya zauna ko kuma ya buɗe taga, ya san dole zai ji wannan sanyin. Sai dai duk lokacin da zai ganta tare da wannan dogon mutumin ne da babu wanda yake ganin sa. Sai dai ya fuskanci duk lokacin da zai gan shi tare da Nana baya cutar da shi ko ya masa feshin wuta, amma duk lokacin da ya bayyana masa da siffar tsoho sai ya cutar da shi. Duk lokacin da zai ga Nana, yanayin fuskar tana nuna damuwa. Don haka sai yake jin kamar ya je tambaye ta menene yake damun ta fuskar ta babu walwala. Wasu lokutan kuma Kaisar yake gani. Ita kuma sai ta dinga ganin tamkar yana addabar ta da kallo.
Ranar da Alhaji Zailani ko ya biyo ta, haka kurmi dinga jin jikinsa babu daɗi, tamkar ya bi ta cikin gidan. Ko da ya gana na ta fito a sukwana kuwa, ya san akwai matsala. Sai dai Giyas ya bayyana a lokacin ya shaƙi Alhaji Zailani. A hankali ya fara lura da tsuntsayen da suke bayyana idan ya murza zoben hannunsa, ko kuma ya matsa jikar fatar da yake ratayawa a wuyansa. Yakan tambayi tsuntsayen ko sun san waye shi, su waye iyayensa, da kuma ‘'yan uwansa, tunda suna magana wasu lokutan. Ba sa ce masa komai, sai dai su zana masa taswirar gidan tarihin Agadez a ƙasa. Idan ya kalla ya san gurin, amma ya manta ina ne. Sannan hankali ya gane akwai bambanci tsakanin Giyas da Kaisar ran da faɗa ya haɗa su. Giyas ya yi jifa da Kaisar sai da ya sha mamaki, ganin tsananin kamannin da ke tsakanin Giyas da Kaisar. A ranar kuma ya fuskanci Nana ma tana ganin abubuwan da ba kowa yake gani ba. Hakan ya saka ya ji a jikinsa ita ɗin daidai take da rayuwarsa. Ita ce suke irin rayuwa ɗaya, amma ta yaya? Tun da yana jin Habu da Sule suna ta zancen Najeriya da Nijar. Shi da su irinsu ɗaya. Ga yarukan da yake iya yi, wanda alamu suka nuna inda suke ba duka yaren da suke yi mutanen gurin suke ji ba. Ɓangaren Kaisar ma, tun da bai Giyas a tare da Sayyid ya rikice, don bai taɓa tsammanin Giyas zai dawo ba. Wata ran bayan shafe kwanaki 5 Sayyid yana fama da wannan zafin jikin da yake rikita shi. Ga babu magani, abinci ma baya iya ci. Ya wayi gari ya ɗan samu sauƙi har ya ci abinci, ya shiga yayi wanka da la'asar. Kawai ji wannan sanyi yana kusanto shi. Babu tsammani ya ji muryar ta yi sallama. Sai dai shiru yana tunanin ko tsabar sata a ransa ne ya sanya ya ji muryarta. Yana tsaye cak da matajin kai a hannunsa. Ya ji muryar yaro a ɗakin. Bai ga yaron a ɗakin ba, kawai ya ga ta faɗo ɗakin. Suna haɗa ido ya ga ta yanke jiki ta faɗi. Ya ga Kaisar ya bayyana ya tsaya a kanta yana huci. Shi dai ya tsaya yana kallon sa, duk bai san abin da ya yi mata ba. Ya gama ya sanya kayansa na hanna kwance. Amma sanyin da yake tattare da ita na sauka masa da wata irin natsuwa da daidaita zafin jikinsa. Tun daga lokacin aka fara dambar wannan, har ta kai ga ɗaura masa aure da Nana. Ya dinga jin amincewa da wannan auren shine hukunci mafi daɗi da zai yanke wannan rayuwar tasa da yake yi mara kan gado. Baya jin koɗar sanya Habu ya yi masa duk wani abu da yake buƙata. Bayan aurensa da Nana a jikinsa yake jin samun nutsuwa a tattare da wannan duniyar da kuma kwanciyar hankali. Idan ya matsa ya tuna wani abu da ya shafe shi game da ainihin waye shi, sai ya ji damuwa da bakin ciki ya mamaye shi. Habu kuma bai taɓa gangancin gaya masa waye shi ba, kawai ya ƙyale shi akan duk lokacin da ya tuna wani abin ya sanar da shi. Idan ya kwanta bacci baya mafarkin kowa, sai wannan da gidan tarihin da yake gani. Sai kuma ya dinga ganin wasu abubuwa da suka faru a karnukan baya a wannan gidan sarautar, amma da mutanen da suka yi rayuwa a gidan. Wasu lokutan har a zahiri yana ganin sa a gidan tarihin, amma bai taɓa tuna ina ya san gidan ba. Sai dai bai manta abin da ya faru na ƙarshe a gidan ba, na fito wannan halittun daga ɗakunan tarihi. Sai dai yana yawan ganin gidan sakamakon aljanun da suke tattare da zobensa da kuma jakar fatarsa. Ainihin sa mazauna gidan ne, kuma su ma sukan yi kewar gidan, tunda duk inda yake murza zoben sai sun zo. Lokacin da aka yi auren sa aka kai Nana, wannan aljanun na zoben ne suka dinga rangaɗa guda. A duk lokacin da yake son ya yi wasa da hankalin Nana, sai ya murza zoben hannunsa. Idan ya danne jijiyar da ke wajen ƙiyarta sai ta yi bacci. Haka zalika yadda yake ganin gidan tarihin nan, haka ita ma take ganin sa. Da wannan aljanin yake amfani ya birkita mata lissafi, ya yi abu da ita a zahiri, amma ta dinga ganin kamar a mafarki ne. Haka zalika Giyas da yake taka rawa wajen addaba musu, tare da cutar da su da abubuwa na ban tsoro. Ƙarfin ibadar Nana ne ya sanya suke samun sassauci a wasu abubuwan. Nana ba ta taɓa sanin amfanin zoben nan na hannunsa ba, ya ɗauki zoben ya ba wa Nana kyautarsa. Saboda abin da yake ji a zuciyarsa game da ita. Saboda a jikinsa yake jin zoben na da muhimmancin gaske, don haka ya ɗauka ya bata. Isa ya ta gargaɗin Nana akan Sayyid saboda yana ji mata tsoron Giyas da kuma kar aljanin da yake ta'ammali da su su cutar da ita. Duk da yadda Kaisar yake jin haushin Sayyid da yadda Nana ta saki jiki da shi suke rayuwa, amma ya taka muhimmiyar rawa wurin ƙara jirkita hankalin Nana da sauƙaƙa wa Sayyid ɗin wasu abubuwa a sakamakon yarjejeniya da suke da hadiman jikin zoben Sayyid akan za su ba shi wasu labarurruka da suka faru a wasu zamanunuka da suka shuɗe tun kafin a haife shi a cikin duniya. Bisa yarjejeniyar idan suka cutar da Nana ba za su taɓa zama lafiya ba. Duk da samun alaƙar da ke tsakanin Giyas da Kaisar, amma yana jin daɗin ganin ɗan nasa bayan shafe shekaru masu yawa bai gan shi ba. Yana tsananta cutar da Nana da Sayyid saboda ya musguna wa Kaisar. Ko lokacin da ya bi Nana har ya duba Baba, a zahiri ya ga kullun da Kaisar ya yi a kafar Baba, kuma da aljanin jikin zoben ya warware kullun. Rayuwarsa da Nana yana saka shi jin wata nutsuwa a tattare da shi. Ga alaƙar Giyas da ta Kaisar da ta shafi rayuwarsa da Nana. So ɗaya mafarkin Sultan ya gan shi cikin damuwa da tashin hankali. Ya farka a rikice da sunansa a bakinsa, amma bai iya tunan kowa ya yi shi ba. Can Agadas kuwa bayan batan Hamad aka ankara da bacewar Mamudu. Hakan ya sanya Sultan cewa duk inda Hamad yake yana tare da Mamudu.
Sultan baya iya cin abinci, baya isasshen bacci saboda tashin hankali, rashin sanin inda Ahmad yake. Gashi ɓoyewa suke ta yi. Duk da yadda Tafawa da mukarraban suke ƙoƙarin bin diddigin gano abin da Sultan yake ɓoyewa. Lamba Ahmad da ta ƙi shiga, sai aka yi tracking lambar Mamudu. Aka gano last inda ya amfani da ita a Najeriya ne. Aka dinga bin diddigi har gidan Alhaji Zailani. Aka tafi da motoci gaba ɗaya, aka kwaso buzayen layin kaf. Sai da aka zo Agadez sannan aka tantance su, bayan da aka fahimci su ba su san komai ba. Asali ma wanda ake magana a kansa ba su san waye shi ba. Aka ɗauke Mamudu daga cikinsu. Aka dinga tuhumarsa ina Hamad yake, amma ya ƙi magana saboda yana jin tsoron gargaɗin da aka dinga yi masa akan muddin Hamad ya dawo Agadez mutuwa zai yi. Mahmud ya sha azaba kala-kala, tamkar ba zai rai ba. Sai da ya ji azaba sannan ya gaya masa cewa Hamad yana Najeriya. Aka saka shi a gaba zuwa Najeriya, aka taho da Hamad. Sai dai tunda aka taho da shi sai ƙwaƙwalwarsa ta sake birkicewa, tunaninsa ya rikice. Bai gama tantancewa ya shi ba hankalinsa ya dawo ba, sai da aka fitar da shi Faransa. Dama ƙwaƙwalwa a hargitse take, baya tantance komai. Sai dai sannan a hankali tunaninsa na rayuwar da ya yi a Najeriya ya shafe gaba ɗaya. Sai ainihin tunaninsa na waye shi ya dawo masa. Gani ya dawo hayyacinsa, ya daina iface-ifacen da yake yi. Ya nuna ya gane Sultan da Matawalle. Suka yi farin ciki sosai. Suka tambaye shi ko ya tuna abin da ya faru da ya je Najeriya. Sai ya rikice yake tambaye me ya kai shi Najeriya. Daga nan kawai sai suka ɓoye masa. Suka ce jinya kawai ya mai tsawo a Faransa. Likitoci suka dinga bashi kulawa akan matsalar zuciya da yake fama. Can Agadez kuma aka ci gaba da azabtar da Mamudu akan lalle sai ya faɗi dalilin da ya sanya ya sace Hamad ya tafi da shi Najeriya. Ga Tafawa ya matsa akan lalle sai an faɗi inda Hamad yake. Tunda an doshi shekara 2 babu wanda ya gan shi. Ko kuma a ba su dama su je su duba shi. Su gan shi ido da ido su tabbatar yana raye, babu wani abu da ya same shi. Sai dai Hamad ya kasa yadda da cewa tsawon wannan lokacin jinya yake yi. Tiryan tiryan abin da ya faru na ƙarshe daga gidansa zuwa gidan tarihi, daga nan kuma sai ya rikice ya kasa tuno komai. Ya ce wa Sultan lalle a kawo masa Mamudu. Matawalle ya ce, ko ka tuna wani abu ne? Me Mamudin zai yi maka? Hamad ya ce, babu komai. Ni ba na jin daɗin zaman ni kaɗai ne. Na saba duk inda nake muna tare. Ni dai a kawo min shi. Matawalle ya ce, ka yi haƙuri, likitoci sun ce ba a buƙatar kowa ya zo inda kake ne. Yi shiru yana tunanin ina Asal da ko su ɗaya bata zo ba ita ma. Sai dai a jikinsa ya dinga jin kewa wani abu mai muhimmanci a tare da shi, kamar yana jin matsananciyar ƙishirwa. Sultan kuwa ya sanar da Asal batun ganin Hamad, amma ya ce mata rashin lafiya ce ta kama shi a Niyami. Aka kai shi wani asibiti a can. Daga baya aka kai shi Faransa. Duk da ta yi mamakin yadda za a ce rashin lafiya ta kama mutum a kai shi asibiti, amma ba a nemi ahalinsa an sanar da su ba tsawon shekaru. Sai hakan ma sai da ta gaya wa Tafawa. Ya ruɗe ya rikice, dan ya so a ce wani mummunan abu ne ya samu Hamad. Tun da Asal ta ji labarin Hamad zai iya dawowa a kowane lokaci, take shirin karɓarsa. Dan ba ƙaramin kewarsa ta yi ba, don ta shiga damuwa da tashin hankalin da sai da suka samu matsala da Tafawa bayan ɓacewa Hamad. Tun da Sultan ya ce a kowane lokaci zai iya dawowa, ta sanya aka yi gyaran gida sosai, sannan ta fara lissafin canza kuyangin da za ta dinga yi masa hidima. Ga Tafawa ya yi mata alwashin idan ba za ta ci gaba da bashi haɗin kai ba, zai nemi wani ya yi masa. Ko da kuwa ta kama a salwantar da ran Hamad ɗin ne baki ɗaya. Sai dai duk tunaninsa na Agadas ya dawo, bai fasa fama da wannan matsanancin zafin jikin ba da yake ji tamkar ana ƙona shi ba. Sai dai ya rage tashi akai-akai. Haɗuwa Asal da Nana ya zame wa Asal tamkar tsintar dami a kala. Ta ga idan ta kawo Nana gidan sarauta Agadas, kanta tukunya yake game da sha'anin sarauta, ga girki ta iya, saboda Hamad na son daɗaɗɗen abinci, ga kuma Nana baƙa ce 'yan Najeriya. Babu yanda za a yi ta ɗauki hankalin Hamad, saboda ƙwan mace ta haramta a gare su, bisa ga al'adar Agadas. Sai dai abin da Asal bata sani ba shine, a rashin sani kaza ta kwana akan danyi. Tun da Ahmad ya sauka a filin tashi da saukar jirage, gabansa yake faɗuwa, ya kuma rasa dalilin hakan. Jinsa yake yi tamkar yana dab da maganin ƙishirwar da ta addabe shi. Bayan Asal ta yi amfani da ƙarfi gurin tursasawa Nana zuwa Agadas, ta sanya Nana cikin jerin waɗanda za su yi girkin karɓar Imam Hamad. Gaba ɗaya gida ya ɗauka Hamad zai dawo bayan shafe dogon lokaci yana jinya. Su kansu wasu daga cikin imams ɗin ba haka suka so ba. Duk da abin jita-jita ake ta yi, Sultan bai tabbatar da hakan ba. Kuma a daren za a yi babban taro tare da 'yan majalisar sarki da kuma su imams na shekara da ake gabatarwa. Sai dai babu tsammani suka ga Hamad ya bayyana a gurin. Tun da ya shiga gurin, ya ji wani irin daddaɗan sanyi ya ratsa shi. Da kowace irin AC aka kunna, sanyin baya wadatar da shi har cikin ƙashinsa, ya ji ya gamsar da shi. Ya ji wani irin jiri na neman ya ɗebe shi, amma ya daidaita nutsuwarsa, ya sunkuyar da kansa ƙasa, ya raɓe je ya zauna. Bai ɗago kansa bai ji Matawalle na tambayar me ya kawo wannan gurin nan. Aka sanar masa tana cikin masu girki ne. Bai dai ɗago ba, sai murmushi da yake yi saboda barka da zuwa da ake ta yi masa. Sai dai ƙirjinsa ya tsananta bugawa.
da aka ce ta zo ta ɗanɗana abincin. Ta nufo inda suke. Ya kasa jurewa ya ɗaga kansa, sai ya ji kamar sanyin da yake ji yana ƙaruwa. Wani abu ya ji mara daɗi a ƙirjinsa, gani da ta ɗora rigar girki akan kayanta. Ana ganin kyakkyawar surar da Allah ya mata ta bayyana. Kalar fata ta yi ɗauki hankalinsa, tsohon muradinsa na son baƙan mace ya motsa a zuciyarsa. A kallo ɗayan da ya mata, ta yi nazarci wannan abubuwan, ya sunkuyar da kansa, amma ya nemi ya kasa jure bugun da zuciyarsa take yi babu ƙaƙƙautawa. Bai ji daɗin yadda Matawalle ya saka aka fidda Nana ba, saboda yadda duk ta rikice a gurin. Sai dai ya yi ta mamakin yadda aka yi ta shiga cikin masu girki, alhalin tana baƙar fata 'yan Najeriya. Da suka tashi daga taron nan kuwa, da Asal ta gan shi wani irin tsalle ta maƙarƙale shi, tana murna cikin matsanancin farin ciki har da hawayenta. Ya ɗago ta daga jikinsa yana murmushi yana kallon idanunta, da son gano ainihin abin da yake gani a idanun nata. Dan abin da ya faru daren da ya bar Agadas, fes yake dawo masa. Ya tsara wa idanun Asal ido, ya ce, "Kin kewa ta har haka? Imam, kusan shekara 2 ba mu tare ka ce ko na yi kewarka? Na yi kewarka sosai." Ta yi magana idanunta ɗauke da hawaye. Bai bari zuciyarsa ta ci gaba da raya masa abin da yake raya masa ba. Ya rungume ta a jikinsa, ya ce, "Ni ma na yi kewarki sosai Sheri. Ina fatan kina lafiya, babu abin da ya same ki." "Ba abin da ya same ni sai damuwar rashin sanin inda kake. Ina ka tafi aka neme ka aka rasa haka? Ka tayar min da hankali, na shiga damuwa sosai." Yi shiru yana mamaki. Sultan ya ce masa faɗuwa yi, ya shiga koma na tsawon lokaci. Yanzu kuma tana faɗin ya tafi ba a san inda yake ba. Ga abin da ya faru na ƙarshe kan barinsa a gari sai na dawo masa. Sai ya kawar da tunanin komai daga cikin zuciyarsa. Diraukan da Asal take yi da murnar dawowarsa, gaba ɗaya hankalinsa ba akan hakan yake ba. Jinsa yake yi ba daidai ba. Ya iya ƙoƙarinsa ya sarrafa tunaninsa da nutsuwarsa wurin ba da dukkanin kulawa da kuma lokacinsa. Amma hankalinsa na kan abin da shi kansa bai san menene ba. Da dare ya kuwa ya riga Asal kwanciya, don kan mata nemi wani abu a tare da shi, saboda fatansa ya gano takamaiman menene yake damunsa. Sannan ya mamaki rashin ganin Mamudu da bai yi ba. Yana kwanciya bacci, surar Nana ta bujuro masa a ƙasan zuciyarsa. Ya ji bai ji daɗin fitowar ta haka ba. Da sauri ya istighfari don gudun kashi ɗan da yake ƙara ƙawata masa ita. Amma duk da haka bai daina ganin ta a idansa ba, da yadda ta zama masa ido ta rikice ba. Ya yunkura ya tashi zaune, ya ga Asal ta yi bacci. Ya yi shiru yana tunanin wa zai tambaya wace ce ita. Ya gaji da zancen zuci, ya matsa kusa da Asal ya kwanta tare da rungume ta a jikinsa. Sai ƙamshin turare take yi, da alama ta shirya wa dawowarsa sosai. Ya shafa gashin kanta tare da fatan Allah ya sanya Asal ɗin ta canza gaba ɗaya, tare da yi masa addu'ar samun rabo na alkhairi. Kamar ya tashe ta, sai kuma ya ƙyale ta kawai ya limshe idanuwansa yana addu'a. A ƙasan zuciyarsa yana jiran bacci ya ɗauke shi. Yana tsaye a cikin sahara, ya riƙe akalar raƙuminsa. Iskar sahara sai kaɗawa take yi. Babbar rigar jikinsa na ɗigawa ta cikin iskar. Yake jiyo shi shiga kukan mace tana faɗin "Sayyid." Ya waiwaya bai ga kowa ba, shi kaɗai ne a cikin saharar. Sai dai bai daina jin shiga kukan ba. A hankali buɗe idanunsa, wannan shine karo na bai san adadi ba yana wannan mafarkin, tun da ya buɗe ido a Faransa. Jin kiran sallah asuba ya sanya ya tashi ya tafi sallah. Ranar farko da ya sake cin abinci bayan wanda ya ci da ya dawo, sai ya ji kamar ya san ɗanɗanon abincin, amma ya manta ina ya san shi. Ranar da ya sake ganin Nana, Asal ta kira ta akan ta zabga yaji a abinci, ya kasa ci. Sai da zuciyarsa ta kusa tsayawa. Ya dinga jin kamar abu makamancin haka ya taɓa faruwa, amma bai san a ina ba. Jikinsa ya dinga tsuma sakamakon jin sanyin da ya fara yi, ga kallon da take masa da yake sake birgita shi. Ya dinga matsa kwakwalwarsa ko za ta bashi wani abu, amma ya ji ya fara jin jiri. Bai sai karin kumallo ba, ya tashi ya fita ya je ya samu Sultan bayan ya kammala zaman majalisa. Yake ce masa shi ba har yanzu bai ga Mahmudu ba. Sultan ya ce masa ya yi tafiya ne, amma zai dawo. Haka kuma ya ji bai yarda da hakan ba, amma bai kuma cewa komai ba. Cikin hikima ya tambayi Asal inda ta samu Nana, ta sanar masa da a gidan abincinsa na Maraɗi take aiki. Ganin ta iya girki ya sanya ta kawo ta gidan domin ta dinga dafa masa abinci. Sai dai a kullum abubuwan da Nana take yi suna ƙara dagula masa lissafi nesa ba kusa ba. Matsin lambar da Hamad ya yi ya sanya aka sako Mamudu, kuma Matawalle ya jaddada masa lalle kai ya kuskure ya gaya wa Hamad komai akan zuwan da suka yi Najeriya, kuma kai ya gaya masa ɗaure shi suka yi. Hamad bakinsa ya ƙi rufuwa bayan ganin Mamudu da yi, saboda inda yake jin Mamudu a rayuwarsa baya jin Zaraddin yayansa da suke uba ɗaya haka. Sai ta yunƙurin yi wa Mamudu bayanin abubuwan ban mamakin da yake gani game da Nana, amma sai ya kasa. Babban abin da ya sake ɗaure masa kai da ita shine lokacin da ta hana shi cin ayaba, ta karɓa ta ci. A lokacin ya ga Kaisar a tare da ita. Ganin Kaisar ta ƙara hargitsa masa lissafi, saboda yana ganin sa hoton sifar Giyas ya faɗo masa. Amma ya manta ina ma ya san fuskokin. Sai daga baya sannan hankali ya tuna yadda Giyas ya fito masa a gidan tarihi. Amma wanda ya gani tare da Nana bai kai wancan tsufa ba. Gefe guda kuma Kaisar da Giyas suna ta dambarwa. Giyas ya ce ba zai taɓa rabuwa da Nana ba. Ya mantar da Hamadu wace ce Nana.
da duk wata rayuwa da suka yi a Najeriya saboda ta ci gaba da shan wahala. Bokan da ya sani ya aikin batar da Hamad kuwa, hankalinsa ya dugunzuma bayan da shi ma wanda ya bashi aikin ya matsa masa lamba da masifar ya aka yi Hamad ya dawo Agadas bayan an ce har abada shi da Agadas. Ya kai Giyas, ina alƙawarin da muka yi da kai? Na baka yanci bisa sharaɗin za ka yi min aiki, amma kwatsam sai na ga wanda na baka aikin akan sa ya dawo Agadas. Giyas ya ce, a cikin aikin naka wanne ne ban yi ba? Na mantar da shi waye shi, na mantar da shi ya bar Agadas. Ya yi nisa da ita, kuma ya yi. Ni da kai bana tunanin akwai wanda yake bin wani bashi. Na cika sharaɗin ga kaf da muka yarjejeniya a kai. Bokan ya ce, amma ai gashi ya dawo Agadas cikin ƙoshin lafiya da hayyacinsa. Eh, ai bai da kai zai bar Agadas har abada ba. Na kuma iya abin da muka yi sharaɗi a kai. Kar ka fusata ni ka sanya ni sake kama ka na rufe ka. Ni ba mu haka da kai ba. Giyas ya ce, ƙarya ne ni dai ka kama ni ka sake kulle ni. Ba za ka iya wannan ba. Kuma duk abu dole na yanzu zan iya ganin ɗana. Kuma ina nan ina ci gaba da gudanar da aikin da ka bani bisa yarjejeniya. Tunda har yanzu ina nan tare da shi ban bar shi ba. Bokan ya ce, waye ɗan naka kuma ina yake? Babu wannan a cikin yarjejeniya aiki na da kai. Ka bar zancen a yadda na bar shi kawai. Bokan nan ya san faɗa da Giyas ba abu ne da zai haifi masa da ɗa mai ido ba. Sai dai dawowa Hamad mai masa da aiki baya ne. Hamad tunanin na ya addabe shi tare da ganin rashin dacewa abin da ya faru. Gashi alamu sun nuna kirikiri Hamad bai san ya je yayi wata rayuwa a Najeriya ba. Ya kuma san muddin ya ce zai je Najeriya sai Hamad ya bi ba'asi. Kuma kwana ɗaya ko biyu yayi kaɗan ya je ya nemi Nana. Balle ya masa ƙaryar kasuwanci zai je. Ya sha tambayar Mamuda akan ko akwai wani abin da yake damunsa. Saboda yanayinsa ya nuna akwai damuwa, amma yakan ce masa babu komai. Hamad ya ce wa Asal baya buƙatar sake ganin Nana. Sai murna take saboda ta zata munin nata yake gani. Shi kuma mafita yake nema daga birkicewar da yake yi a duk lokacin da ya ganta. Sai dai kuma kwana 2 da ya daina ganin ta sai ya shiga damuwa. Ya zama da duk ranar da bai ganta ba sai ya ji tamkar a kurkuku. Wani ranar bai yi masa daɗi sam. Ina zaune a ɗakinsa yake kallon yatsunsa babu zobe guda ɗaya, wanda shi fi kowanne muhimmanci. Shi dai Matawalle ya ce masa duk wanda ya tambayi zoben ya ce an kai zoben gyara, ya samu matsala. Ya kalli tagulla hannunsa ya dinga murza ta a hankali yana zancen zuci saboda gaba ɗaya a rikice yake. Kasancewar Nana ta kai masa abinci tana ƙamshin turarensa da yake amfani da shi. Shi dai ya san babu wanda ya bawa turaren. Kuma mai aiki kamar Nana ba za ta iya siyan turaren ba. Kuma babu yanda za a yi a ce satar turaren ta yi har ta samu ƙwarin gwiwar shafawa. Inda take masa wasu abubuwa kai tsaye wasu lokutan abin yana bashi mamaki sosai da sosai. Gani ya hasken wutar ɗakin tana ɗaukewa tana kawowa, daga baya ta tsaya. Sai ga wani ɗan gajeren abu ya bayyana da tsawonsa bai fi ya tsana ba, kansa duk wasu ƙayoyi. Hamad ya zuba wa abin ido ganin yana motsi. Tuba nake shugabana, na tsorata ka. Ni ne aljanin da aka wakilta hidima ga dukkan wanda yake ɗauke da wannan tagullar. Tunda kake baka taɓa nema na ba sai yanzu. Me kake buƙata? Hamad ya ce, waye kai? Arun, bawan aljani ga Sultan Azhar. Wannan tagullar mallakinsa ce, kuma ni mai hidima ne ga mamallakin tagullar. Ahmad ya zuba ido sosai, ya ga ɗan abin tsoho ne tukuf sosai da sosai, domin kuwa gemunsa ƙasa yake ja. Ya ce, amma da ina masa zoben ba kai nake gani ba. Arun ya ce, ai ba ni kake kira ba. Hadiman wancan zoben daban, ni ma kuma daban. To ina zoben nawa yake? Ka yi kyautarsa ga wadda kake matuƙar ƙauna a matsayin tukuicin soyayya. Hamad ya ce, soyayya kuma, ni ɗin? Ƙwarai ya shugabana. To wa na bawa, kuma yaushe ne soyayyar? Kuma mace ce ko namiji? Arun ya sake cewa, ba na son shiga hurumin da ba nawa ba. Ina gudun sake rura wuta fitinar da ke tsakanin gangan jiki biyu, ruhi huɗu, na mutum biyu da na aljan biyu. Sai kuma alaƙar mata da miji da na uba da ɗa. Sannan a hankali duk zaka fahimci abubuwan da nake nufi. Daga nan ya ɓace. Hamad ya shiru yana juya maganganun da suka fi masa kama da shirme. Alhamdulillah, to yanzu tsakar gida, nan za mu kwana. Mu kasance da ku a gobe da yadda Allah inda zan kamo kashi na 73. Kada ku manta, muna cikin gasar fitattun ƙarshen shekara. Ku taya marubuciya da like a kashi 10 farko don ba ta damar lashe wannan gasa. Na kwari kullum, Umar Mai Sanyi, limamin tsakar gida. Tsakar gida.